أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. Kuma kada da ya manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan tasha ta ku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma baristan namu wanda shine zai mana bayani a cikin wannan shirin shine Barista Isaac Adam Isaac. Barista, barka da warhaka.
Malam Abbas, barka da aiki.
Yawa masu kallon mu, in ba manta ba, a cikin shirin mu da ya gabata, wato barista ya ɗauko mana bayanai ne dangane da wato abubuwan da suke faruwa ala waɗanda suke faruwa a lokacin da 'yan sanda suke ƙoƙarin ɗaukan statement ko wurin yin binciken mutum, a yi masa interview wanda ake zargi mai laifi, to irin masa interview da sauransu. To barista ya ɗauki dogon lokaci yana mana bayani. To mun zo kan abin da ake kira FIR, wato wani bayani da ya kasance cewa duk dai cikin waɗannan bayanan da 'yan sanda suke yi, to sai kasance a daidai wannan kuɗaɗen sai lokaci mana halin nasa. Insha Allah yanzu za mu juya ga barista don ya ɗora mana daga inda ya tsaya. To barista, insha Allah muna so sai a ɗora mana daga inda aka tsaya a wancan zaman mu da ya gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda mai gabatarwa Sheikh Abbas ya gabatar cewa a zaman da ya gabata muna bayani akan me ake nufi da FIR, wato First Information Report, wanda jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, idan sun kama wanda suke tuhuma da aikata laifi za su kai shi kotu, to akwai takardar da suke gabatarwa a kotu. To wannan takardar ita ake kira F wato First Information Report, ita ce FIR.
FIR, information.
To ita wannan takarda tana ɗauke da, ana ce mata FIR saboda tana ɗauke da labari na farko akan wanda ake tuhuma. Kuma tana ƙunshe da suna da laifin da ake tuhuma mutum da aikatawa da kuma kwanan wata da sunan ma shi jami'in ɗan sandan da ya yi signing, ya sa hannu a cikin ita takarda ɗin.
Tuhumar mutum da shi. Haka haka haka, wato ɗan sandan da ya masa tambayoyi kenan.
Yawwa.
Eh.
Don haka ita za ba wanda yi masa tambayoyi, wanda isa hannu a kanta takardar.
Ok, wanda ya sa hannu kenan, na'am.
Wanda yi masa tambayoyi ba dole ya zama ma shi zai kawo shi kotu ba. Ba kuma dole ya zama ma shi ne, na'am, wanda shi IPO shi ne wanda muka ce investigating police officer.
Police officer, haka.
To shi ne yake kula da shi wanda ake tuhuma
Haka.
da aikata laifi. So don haka shi wannan shi ne kaman ofisa ɗinsa ta ɓangaren in za a gan shi ne ko za a yi kaza ko za a kawo shi kotu, shi ma zai biyo shi a zo.
Za abin haka.
Sannan kuma zai a yanayin tsarin shari'a ta Bature shi ma zai iya zama shaida. In ya zo abin da zai faɗa rana a kotu, shaidar da zai bayar rana kaza ga watan kaza an kawo min shi, na ɗauki kaza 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 kaza, ni ne IPO ɗin shi, kaza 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 da sauransu. Irin abin da zai faɗa kenan.
Haka.
Ba zai iya cewa a gabana a gari kaza ya aikata laifi ba ko a wuri kaza.
Eh.
Yawwa, ba zai iya faɗin wannan ba. So don haka a wannan takardar ita ake kira FIR. To ita ake karantawa alƙali a ce kai wane ana tuhuma da aikata laifi iri kaza. Misali a ce zanga-zanga ba izini, a ce jerin gwano ba izini, a ce rioting, ko a ce ana to wanda ya saɓa ma doka penal code sashi na kaza na kaza na kaza. Sai a ce to kai wane Rana kaza ga watan kaza ana tuhumanka da yin aikata laifi a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza. Don haka a yanzu ana tuhumanka da aikata wannan abu.
Haka.
To kotu za ta tambaye ka, ka ji abin da ake karanta maka? Eh, na ji. Ka aikata ko ba ka aikata ba? To za ka amsa. To wannan takardar dai nan gaba za mu zo in an je, don har yanzu ba mu je kotu ba, har yanzu muna wurin jami'an tsaro.
Yanzu ana wurin jami'an 'yan sanda.
So in mun zo kotu duk za mu ji wannan.
Eh.
So don haka wannan takardar ita ake kira FIR, tana saboda First Information Report, saboda labaran bayanan da take ɗauke da shi.
Eh, haka.
Yawa, sannan wannan kenan. A wannan a magistrate court, amma idan a kaman high court ne, duk da cewa ita ma FIR din in 'yan sanda za a iya kai, ya danganta ga irin laifin, za a iya amfani da ita a babbar kotu. Amma su high court idan sun framing su a can kuma ba ana ce musu count ne, charges. Takardar da ake tuhumar mutum a high court, saboda akwai bambanci tsakanin FIR da shi charge abin nan din.
Haka. Eh, eh, haka.
So don haka ita, amma ita ma waccan count, akwai count, akwai abu laifuffukan da ake tuhumar mutum a jiki na wanda ake gabatarwa a high court kenan.
Haka.
Eh, so don haka bayani kenan a taƙaice akan abin da ake nufi da FIR.
FIR, eh.
Yawa, sannan in mutum yana jami'an tsaro suna tuhumar mutum da aikata laifi, to sai ya zama kuma a lokacin da yake aikata laifin wani ya gan shi ko wasu sun gan shi. So sai ya zama jami'an tsaro sun zo sun kama shi yana tare da su. To ana son a tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Misali shi ya ce ba shi ba ne.
Haka.
Yawa, to akwai abin da ake kira identification parade.
Mm.
Identification parade.
Haka.
Wato ana yin sa ne ba a ko'ina ake yin sa ba, sai a lokacin da mutum yake aikata laifin ya zama wasu sun gan shi.
Haka. Eh, wato shaidu kenan wanda sun shaida sun gan shi lokacin da yake aikata wannan laifi ɗin.
Yawwa, so yawwa, wasu sun gan shi. Eh, sun gan shi. Na yawwa, amma fa case ɗin bai je kotu ba tukuna a wurin su jami'an tsaro.
Mm. Mm, wurin haka.
Don haka sai a samu wanda ya gan shi, kuma gani irin na ba wai gani kawai ba, mujarradin gani, sai ya ce eh, in na gan shi zan iya gane shi. To yana tsare, an ɓoye shi a wani guri, yana hannun jami'an tsaro a wani ɗaki misali. Sai shi wannan da ya ce zai iya gane shi, sai a fito da shi wancan wanda ake tuhuma, wanda ake tsare ɗin, wanda ake tuhuma da aikata laifi, sai a samo mutane kamar guda biyar masu kama da shi, masu kama ɗaya.
Haka. Eh. Eh.
Misali idan shi dogo ne, sai a samo fari, kuma sai a samo duk dogaye farare.
Eh. Dogaye farare.
Idan kuma shi baƙi ne gajere, sai a samo duka masu kalar fatan shi.
Eh, wanda dai suka yi kaman eh.
Ko mutanen gari ne ko 'yan sanda ne ko ma dai waye, su sawo kaya irin shi.
Eh. Eh.
Sai a zo shi a sa shi a tsakiya, a tsakiyar su.
Eh.
Sai a ce ma shi wannan da ice zai gane shi ya fito ya zo a cikin waɗannan mutanen, ya zo ya nuna wane ne.
Eh. Eh. Eh.
To wannan shi ake kira identification parade.
Farin. Eh.
Idan ya zo in ya nuna wanda ba shi ba, to kaga ya nuna ba gaskiya ba ne.
Mm. Ya gani cewa eh, ba gaskiya ba ne.
Tunda su jami'an tsaron sun san wa suka kamo.
Eh.
To amma in ya zo ya nuna shi ya ce wannan ne, so ake yana fitowa kawai ya ce wannan ne.
Eh. Eh.
So wannan dai wani tsari ne na duk yawa, amma dai hakan ba, duk da hakan ba kotu ba ne, kuma za a je kotu.
Eh, dai hanyoyi ne wanda 'yan sanda. Mm. Mm.
Wannan yin hakan ba kotu ba, wannan dai tsari ne wanda su jami'an tsaro doka ta yarda su yi shi, bai saba ma ka'ida ba, don su tabbatar, su daɗa tacewa, su daɗa tabbatarwa cewa
Mm. Mm. Mm.
wannan mai ya aikata laifin ko bai aikata ba, ko kuma shi ne ya aikata ko ba shi ba ne.
Eh, haka ne.
Eh, na'am.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To barista, tambayar da za mu so mu yi a gaba shine wani lokaci duk dai a wurin 'yan sanda zaka ga akwai lokacin da mutum yake tsare.
Na'am.
Za ga wani lokacin akwai irin tambayoyi ko waɗansu irin abubuwa da suke faruwa wanda zaka ga wani lokacin wani ma za a ce bai yi laifi ba, amma ka ji an ce a'a, ya amsa laifin shi.
Na'am.
Wani sai a yi ta mamaki, ya haka an san ba shi ba ne koko shin yaya ne koko meye dalilan da ya sa ya kasance wani lokacin a wurin 'yan sanda mutum yake amsa cewa ya yi laifi?
To, Idan mutum yana tsare a wurin 'yan sanda, jami'an tsaro, akwai dalilai da dama da suke sa ya amsa cewa ya aikata laifi, ya aikata wannan laifin.
Haka.
Daga cikin dalilan akwai misali jami'an tsaro, kamar misali dai a nan Najeriya, sukan wuce gona da iri. Wani sukan azabtar da mutum, wani kuma akan yi mishi alkawari a ce ka ba da haɗin kai, ka amsa, in ka amsa ba wani abu ba ne, mu za mu san yadda za a yi ka fita. Ana irin wannan. Wani kuma wannan shi ake kira promise, a yi mishi alkawari.
A mishi alƙawari.
Mun maka alkawari in ka amsa ba wani abu da zai faru. Sannan kai ni in ma ka amsa ma wannan motar da nake hawa zan ban maka ita. To ko kuma wani abu dai a yi masa wani alkawari wanda ake kira promise.
Eh, a mishi wani alƙawari.
To
Alƙawarin ko da na gaskiya ne ko ba gaskiya ba.
ko na gaskiya ko na ƙarya, yawwa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sa mutum ya amsa laifi. Ko kuma a kawo masa wani mutum da yake girmamawa ya zo a gabansa ya ce yana girmama shi, wancan ɗin yana da girma a gaban shi, yana ganin mai gidan shi ne, in dan ya ce ya amsa ma ba wani abu, sai mai gidan ya ce kawai ka amsa, ai ba wani abu ne, kawai ka amsa. Shi bai masa alƙawarin kuma, amma da saboda girman wannan, yawa, da haibarsa da kwarjininsa, yawa, sai shikenan.
Eh, amma dai saboda girmansa da kwarjininsa a wurinsa.
To shi ma yana iya sai ya amsa.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Ko kuma torture, wato an azabtar da mutum, a azabtar da shi duka, ko akwai ma nau'in azabtarwa kala-kala da jami'an tsaro suke amfani da shi wanda duk ya saba ma ka'ida, in ba waɗanda suka shirya juyin mulki ba ko kuma irin dai wanda suke aikata wani babban capital offense. Capital offense ma ba kowanne ba.
Eh.
Misali kaman arm robber, don an ɗan tambayi fata shi misali, wanda bai wuce shi ma kai wuce gona da iri.
Eh. Eh.
To wannan ba doka ta ce ana iya yin haka.
Eh.
Amma mutum ƙaramin laifi kawai sai ka ga a daki mutum, doka ta hana, ba inda aka ce a daki mutum. Dan ka kama mutum yana kana tuhumarsa da aikata laifi, tunda kai ba kotu ba ne, baka tabbatar da wannan laifin ba. So don haka wasu suna ganin ma ko kisan kai mutum yayi, kamar mutum ya buge wani a mota ko ya wani abu da ya kashe mutum, ba za a dake shi ba. Jami'an tsaro bai kamata su dake shi ba. Abin da ya kamata su sun kama shi, sun masa tambayoyin da za su yi mishi, sai su kama shi, sai su kai shi kotu. Saboda hukuncinsa ai ba shine duka ba, kotu kuma su ba kotu ba ne, kotu ce za ta ce ga hukuncinsa.
Kotu ce, za ta hukunta.
In hukuncin kotu ya zama a dake shi ne, to kuma kotun ce ma za ta ce ga irin dukan su, kuma ga adadin dukan, ga wanda za su yi dukan. So don haka in mutum ya amsa, kowanne irin dalili ne ya sa ka amsa ka ce ka yi laifi a karan kanka ne, wannan shi ake kira confession. To confession ɗin kala biyu ne. Akwai voluntarily, wato wanda kai ne a karan kanka ba tare da an takura maka ba ka amsa laifinka. Akwai kuma involuntarily, wanda tilasta ka akai.
Haka ne.
Tilasta kuma mun yi bayani ɗaya daga cikinsu, mun ce ko alkawari aka yi maka, ko kuma wani ka gani ya baka kwarjininsa da haibansa, ko kuma azabtar da kai akai, ko kuma a'a wani ne dai kana tunanin in ka amsa za ka samu wani abu.
Kwarjini da haibarsa,
So shi ma kaman wani mahaifiyan shi ce kuma ta ce ya amsa, shi kuma a kotu ne ma. Mahaifiyan shi ne ta kira shi, an shiga kotu, ya shiga a irin gun da ake tsare mai laifi ɗin nan wanda ake tuhuma.
Haka.
Har ya shiga wurin ma, amma ta nemi haka, ka amsa ba, ka ce kai ne. Sabida ita bata san abin da zai biyo baya ba, sabida waɗanda can a baya an je an same ta an mata abin da Bahaushe yake kira roman kunne.
Eh.
An ce abin da muke so mu za mu janye magana na, amma ki tilasta shi, ke ce mahaifiyarsa, don haka ki tilasta shi cewa lalle ya amsa.
Ya amsa, eh.
Suka gina mata rami, suka haƙa mata rami ta afka.
Eh, eh, ita kuma ta faɗa.
To wannan bata san doka ba.
Saboda bata san doka ba.
To amsawar da ya yi ɗin nan sai da ya shekara 2 a tsare, kuma sai ta ringa zuwa gurinsa yana prison tana kuka.
Eh. Eh. Eh, tana kuka.
Yace to hatta ya cewa in bai amsa ba fa za ta mai wani alkaba'i.
Eh. Eh, tunda ita mahaifiya ce.
To gashi kuma da ya amsa aka ɗaure shi shekara 2 a prison, kuma sai tana zuwa gurinsa tana kuka. Yace to ai ke ce kika mama, ke kika janwo, ke kika ce amsa.
Ta ce ai bata san abin yake haka yake ba. To kaga duk ire-iren waɗannan.
To ka gani, yauwa, ka gani ai ya kamata a ce in ma an ce mata, to sai ta tambayi masana wannan fanni.
Yawwa.
Lauyoyi kenan.
Yawwa.
Sai a ce to ga abin da yake faruwa, to kaga su lauyoyi tun da su fannin su ne, su za su ce ga abin da ya dace.
To lallai dai sai bayan ya fito daga gidan hukunci gidan maza ɗin shekara 2 ni ya zo ya same ni.
Gidan maza. Eh.
Ya ce min ai yake bani labari, ai kaji kaji gashi gashi a ya ma taɓa faruwa, kuma yanzu wannan kes ɗin ma kaji kaji kaji.
Mm.
So wannan dai wani abu. So idan mutum ya amsa laifi
Haka.
kuma zai iya janyewa.
Eh.
Kai ka aikata wannan? Eh, ni na aikata. A wurin 'yan sanda, wurin jami'an tsaro kenan.
Eh.
To ka ga dama in an je kotu ka ce a sam ni ba aikata ba.
Eh. In an je kotu.
Su ce Allah, kai ka manta, kai ba ka ce kai ka ce a ni ban ce ba.
Kai baka ce. Eh.
Ni sam ban ce ba.
Eh.
To idan a ƙaramin kotu ne, to don haka da zarar ya musa kuma kotu ba za ta ce a ba za ta ɗauka a matsayin bai amsa ɗin ba.
Eh. Eh. Eh.
Ya za ta ɗauki abin da i faɗa yanzu kuma a gaban kotu, shi kotu za ta
Eh, shine shine kotu za ta yi magana a kansa.
Da shi kotu za ta yadda.
Haka.
Misali akwai wani kes wanda aka kama wasu 'yan uwa, aka kai su, ya jami'an tsaro suka kama su.
Haka.
So don haka sai shi sun kama shi da ɗan uwa ɗin da riga ya sa Free Zakzaky a cikin rigan.
Eh. Haka. Eh.
An yi protest wanda doka ta bayar da izini a yi, ba laifi ba ne.
Eh. Eh, ai, eh, haka.
So sai 'yan sanda suka kama shi, sai aka kai shi kotu. Ya yi kwana 2 a wurin su ma, don ina ga ran Juma'a suka kama shi, sai ran Monday, kaga Asabar, Lahadi, sai Litinin aka kai shi.
Lahadi yana wurinsu. Mm.
To har sun shi jami'in tsaron tunda sun kama shi da wannan riga su kaga ai suna ganin ai confirm haka ne.
Eh. Eh, shikenan. Eh.
So don haka sai ran Monday sai aka kai shi kotu.
Eh.
Da aka kai shi kotu, aka kai 'yan uwan kotu, shikenan sai to shi lauyan gwamnati, prosecutor mai wakiltar gwamnati, sai muka haɗu da shi a kotu.
Eh. Haka.
So ni na je a matsayin lauyan su 'yan uwa ɗin yawwa.
'Yan uwa, haka.
So sai suka ce sai na gan shi shi prosecutor ɗin da wannan riga ta an rubuta Free Zakzaky.
Eh. Eh.
Sai ya ce, yana ce a na wane, na kira sunan shi, na ce me za ka yi da wannan? Sai ya ce ai rigar ɗaya daga cikin waɗancan wanda aka kama ɗin ne wanda muke tuhuma da aikata laifi.
Wanda aka kama. Eh.
Na ce to me za ka yi da ita? Sai ce ai zan gabatar da ita a kotu ne a matsayin shaida. Sai na ce okay. Sai na ce to shikenan. Sai na je, to an zo da su, sai ce rigar wane ce, ya faɗi sunan wannan.
Eh.
To an zo da shi yana cikin ɗan cell na kotu haka, sai muka je ni da shi.
Ɗan uwa. Eh.
Sai na ce to ya zo mu je. Na ce wannan ba rigarsa ba ce.
Eh.
Sai ce ya zaka ce barista, zaka ce ba rigarsa ba ce? Na ce san ba rigarsa ba ce. Na ce to kuma zo mu je ka ji.
Eh. Eh.
Ya muka je gurin ɗan uwan. To Allah ya sa ɗan uwan shi kuma mai fahimta ne.
Fahimta ne. Eh.
Muna zuwa sai na ce masa kai wannan ba rigar ka bace. Sai ya ce eh ba ta bace. Sai prosecutor ya ce ah kai ya zaka ce mu fa muka taimaki ka ma muka baka wannan rigar da ka sa a jikinka, da wannan rigar muka kama ka.
Eh.
Sai na ce to ka dai ji ya ce ba tasa bace. Sai na ce to amma tsaya ka je, kai me sunanka?
Eh.
Sai ce sunansa, sai ya faɗi sunan shi.
Eh.
Sai na ce to ka ga an rubuta Free Zakzaky a matsayin sunan shi?
Eh.
Sai ya ce a. Na ce sunanka Free Zakzaky?
Eh.
Na ce ma shi ɗan uwan sunanka Free Zakzaky?
Eh.
Sai ya ce a. Me sunanka? Ya faɗi sunan shi. Ya ce to ka gani ita ko wannan riga an rubuta Free Zakzaky ne.
Eh.
Na ce to don haka ni yanzu abin da nake ma zargin ka shine mutum dama su biyu ne mutum uku ka kama.
Eh.
Ka kama wane da wane da kuma Free Zakzaky.
Eh.
Free Zakzaky sai ya baka kuɗi ka karɓi cin hanci ka sake shi.
Eh. Ka sake shi.
Saboda haka yanzu za ka zo ka laƙawa wannan ka ce riga tasa ce.
Eh, riga tasa ce. Eh.
Sai shiru fa buhutal ladhi jadal.
Eh. Eh.
So don haka sai ya zama ya ruɗe.
Eh.
Ni kuma na yi masa haka ne sai ga cewa in ma ya shigar da rigan kotu to ya je janwo ma kan shi.
Mm, zai jawo ma kanshi wata.
Yana zan ce to ai mutum uku ka kama, ka je ka kamo Free Zakzaky ka sake shi, ya baka kuɗi ka sake shi.
Eh, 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 mm, ina ɗayan yake?
Saboda ba ma son ya shiga da rigar ya nuna a ce a matsayin exhibit.
Eh.
To sai ya ga cewa in ya je ɗin In ya gaba in ya hakan, to kila zai kwana a ciki.
Eh.
Don haka sai bai shiga da ita ba. Sai zama a ƙarshe dai a ranar dai aka ba da belin yan uwa, aka sake shi kuma aka sake su.
Haka.
Kuma da aka sake dawowa ma a hankali hankali kotu ta yi watsi ma da kes ɗin ma.
Da wannan da wannan case ɗin.
Eh, so kaga wannan kawai wani ɗan kama a ce hikima ce, sai ya zama shi prosecutor ɗin ya ga cewa in ya shiga reshe zai juye da mujiya.
Eh. Zai juye da mujiya, haka, eh, haka ne.
Eh, eh, eh. So don haka idan mutum ya amsa laifi, zai iya withdrawing, kuma zai iya cewa a'a, ni ban faɗa ba. A can ya faɗa saboda su ma ita ma kotu tana da tunanin kila ya amsa ne sakamakon azabtar da shi da aka yi, ko wani yaudara, yauwa, ko wani abu, yauwa, eh.
Haka ne. Azabtar da shi da aka yi ko wani cutarwa da shi, ko yaudara ko wani abu mai kama da haka. Eh.
So don haka misali wani babban jami'in tsaro, kwamishinan 'yan sanda, zai zo ya ce kai ai wannan kai ba dan uwan wani, misali, ai kai dan uwanmu ne, ai kanina ne kai, ai kaza kaza kaza. In ya dan yi bincike ya ji ya san wasu a family ɗinsu, ya ce to don haka kawai mu ba wani abu muke so ba, kawai ka amsa, ni ba damuwa, kai kanina ne, so zan sanya da wani babban jami'in tsaro misali.
Mm, mm.
So ala ayi halin ko menene ya sa mutum ya amsa, to kuma in an kai shi kotu yana da dama ya janye.
Mhm. Haka ne.
Yana da dama ya janye.
Ya janye wannan.
Ba kamar shi sa amsa laifi a gaban kotu ya fi haɗari.
Mm.
A gaban kotu ne in ka amsa to yana da wahala ka zo shi ma za ka iya janyewa, amma dai yawwa yana da wahala.
Mm. Yana da wahala haka matakansa da
So amma a gaban 'yan sanda dama ita kotu duk abin da ya faru a wurin jami'an tsaro, to a wurinta in an zo mata kamar ma bai faru ba.
Mm.
Kamar ma bai faru ba ne, ita za ta fara abu ne daga farko. Shi sa ko jami'an tsaro ne suka ba da belin mutum, to in dai kuma har sun kawo ka kotu, da zarar sun kawo ka kotu, to wannan belin ya rushe.
Daga farko. Eh.
Belin su ya rushe.
Haka.
Yanzu sai kuma kotu ta sake ba da belin ta. Shi sa belin kotu ya fi garanti.
Mm. Haka.
So don haka shi confession ɗin yana da faɗi bayani akan shi, kuma yana da effect, kamar yana da tasiri idan an kai mutum kotu.
Eh. Mm. Haka. Eh.
Eh, yana da tasiri, amma in baka juye, in baka canza ko ka in kuma in ka canza a wurin aka zo kotu ka canza, shikenan, dama ita kotu abin da ka faɗa mata shine.
Mutum bai canza, eh. Mm. Eh, haka ne.
Eh, sannan wani lokaci ma alƙalai sukan duba yanayin yadda aka kawo mutum.
Mm.
Idan suka ga an kawo shi an wahalar da shi, alamar dai an daddake shi ko an azabtar da shi, to su ma sukan san cewa jami'an tsaro sun cuce shi.
Eh, eh. Eh.
So don haka ko da ma jami'an tsaro ce ai ya amsa, so kotu za ta ce nan ba police station ba ne, a bar kotu ta yi aikinta. So a wurin kotu abin da ya faɗa shi ne. So idan mutum kuma ya amsa a wurin jami'an tsaro,
Mm.
a ce babban laifi ne, mu ɗauka capital offense, sai kuma da aka zo kotu, babbar kotu kenan, high court, mu ɗauka kamar kisan kai ko kuma wani babban laifi da wanda high court ce take yin irin wannan laifin. To in aka zo sai ya musa, to idan kamar IPO ɗin shi ko waɗanda jami'an tsaron da a gaban su ya amsa musu, idan suka yi ƙoƙari, in sun ga dama in suka shiru shikenan. Amma in suna son su nuna kotu cewa ai lokacin da yake wurinmu ya amsa, kuma amsa wannan ta ganin dama, wato voluntarily confession, wato ta ganin dama ba tare da an wannan an tilasta shi ba, to sai kotu ta ce sai a dakatar da wannan shari'a, sai a yi abin da ake kira trial within a trial.
Mm. An tilasta shi, haka.
Wato sai a ce to kai da kake cewa ya amsa, alhali shi kuma ya ce bai amsa ba, to kai ka kawo shaidu ka gamsar da kotu cewa ya amsa.
Bai amsa ba.
To wannan sai ka ga sai a ta yin wannan shari'a.
Eh.
Shari'a an dakatar da ainihin yin kes ɗin da shi da kotu.
Asalin shari'a, eh.
Yanzu shi zai gamsar da kotu ne a matsayin wannan ya amsa, kuma a ganin amsa ta ganin dama.
An dakatar da ga shaidu. Ya amsa. Eh, haka ne.
So wannan kenan. Wannan shine dai a taƙaice akan
Mhm.
Shi wannan amsa laifi da yake faruwa a wurin
Amsa laifi, mutum ya amsa zai iya janyewa, zai iya canzawa a wurin jami'an tsaro. Ka amsa laifi, to in an zo kotu, in ka ga dama in a wurin su ka ce eh, to in an ga dama in an kawo ka kotu aka ce a.
Wurin jami'an
Shi yasa wannan kenan. Shi yasa kaman beli ma, in dai jami'an tsaro sun kama mutum yana tare da su, in dai za su kai shi kotu, to ba buƙatar ma a nemi belin shi. Belin kotu ya fi garanti.
Shi ne tabbatacce.
Shi ne tabbatacce.
Eh.
Amma su jami'an tsaron sun ba da belin mutum, za su sun gara ma su ce gobe ka zo, sun ba da beli komai da komai, su ce to jibi ka zo, muna son ganin ka. Jibin ka zo su ganka, ka dan zauna da su, kila su ce ka yi awa 1 tare da su, sai su ce tafi, a ce rana ka za ka dawo. Su hana ka dai yin wani abu da yake uzurinka da yake gaban kanka.
Eh. Eh, haka.
Bayan an ba, kafin a ba da belin ka, kila sai da wani naka ya zo ya ga adres ɗin gidanka, ga komai, ga hoto, ga meye sauransu. Amma duk da haka su sai su ce ka zo yau, ka zo gobe. Sun ga dama in ka zo sai su sake riƙe ka. Sai ai ba mu gama bincike a kanka ba saboda dalili kaza, yanzu mun sake gano wani abu kuma.
Wani abu kuma, eh.
Don haka so wannan shine a taƙaice akan mun shi amsa laifi.
Haka ne, haka ne. Akan shi amsa laifi lokacin da mutum yake wurin 'yan sanda kenan.
Na.
Haka ne. To barista, gashi dai lokacin namu yana ta nuna mana cewa mun kusa zuwa hutun rabin lokaci.
Na.
Amma ina ganin ya kamata mu je ne, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
To labas labas.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To insha Allahu, kamar yadda muka ji barista yana mana bayani, to gashi ya ɗauko mana bayani kuma ya kammala, za mu ɗora wani sai lokacin ya nuna mana lokacin wato a yanayin zuwa hutu ne ya dace a yanzu. To insha Allahu za mu tafi, in mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu. Yawan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci da muka tafi, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To in dai ba a manta ba, kafin mu tafi hutu barista ya gama mana bayani wato akan dalilan da ya sa ya kasance mutum yake amsa laifi a lokacin da yake wurin 'yan sanda, wanda barista ya dan mana bayani masu gamsarwa, wato dalilan da ya sa wa'insu duka ko alƙawari ko wa'insu abubuwa mai kama da haka. To insha Allah yanzu za mu juya wurin barista, zai ci gaba da mana bayani. Barista, kafin mu tafi zuwa abu na gaba, zan so akan wannan maganganun da muka yi na ɗayan ma wa'insu tambayoyi ƙwaya ɗaya ko biyu.
Na'am. To labas.
A tambaya da zan yi a nan ta farko shine irin wannan duka ɗin da ya wuce kima da 'yan sanda suke wurin tirsasa mutum ya amsa laifi ko alƙawura dai da sauransu.
Na'am. Na'am.
To a cikin bayani ya nuna cewa a duka da ya wuce kima saɓawa doka ne, amma kuma 'yan sanda suna aikata shi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma wani lokacin ya kasance cewa 'yan sanda sun riƙe mutum ya wuce a awa 24 a hannunsu ba su kai shi kotu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma tsawon daga wurin zuwa wurin kotu bai wuce wannan kilomita 40 ba kamar yadda doka ta ce.
Na'am.
To shin waɗannan laifi da 'yan sanda suka aikata, akwai inda za a tuhume su ne, ko akwai ƙararsu da mutum zai iya yi, ko in sun aikata shi kenan sun ci bulus kenan ta malam Bahaushe, shi kenan ba wani abin da zai faru gare su duk da sun saba wa doka?
Na'am. Na'am. To, lallai ba su ci bulus ba. Idan jami'in tsaro, wanda na fi son yi amfani da kalmar jami'in tsaro.
Haka. Eh.
So idan jami'in tsaro, in an ce jami'in tsaro ya haɗa ko soja, ɗan sanda, ko waye.
Eh. Da duk wani mai kayan sarki dai.
Yawwa. To amma tunda a nan tsarewa muka ce, wanda yake kuma a doka su 'yan sanda su ne kaɗai aka ba su damar, doka ta ba su tsare mutum zuwa wani lokaci.
Damar su tsare mutum.
So duk da cewa a aikace 'yan sanda, sojoji ma suna tsare mutum, amma dai ba su da ikon kuma su kai mutum kotu.
Haka.
So don haka jami'in tsaro idan ya kama mutum yana tuhumarsa da aikata laifi ko ya azabtar da shi, wanda doka bata ce ya azabtar da shi ba, ko kuma abin da ake kira wrongful detention, wato ba shi ya aikata laifi ba sai aka kama shi, aka je aka tsare shi.
Haka. Haka.
Jami'an tsaro ne suka zo kawai, wani ya yi laifi cikin mutane, sai suka kama wani wanda ba shi ne ya laifi ba, aka je aka tsare shi. Wala Allah yana tsare a wurin su, sai bayan ya daɗe a tsare sai suka gano ashe ma ba shi ba ne. Kaga wrongful detention kenan. So ɗaya daga cikin irin waɗannan, ko an azabtar da shi ko kuma an tsare shi ba bisa ƙa'ida ba, to yana da doka ta ba shi dama ya je ya shigar da ƙara. Akwai abin da ake kira enforcement na fundamental rights. Ya je ya shigar da ƙara, ya nemi haƙƙinsa a wurinsu.
A kotu kenan.
A kotu. Za a iya, zai iya, idan misali jami'an 'yan sanda ne, to zai iya ƙarar hukumar 'yan sanda. A ce ga hukumar 'yan sanda ta yi mishi kaza, an mishi kaza, an mishi kaza, an mishi kaza, ya zama ya san wanda suka mishi. So zai iya ƙara, kuma kotu za ta gayyaci waɗannan jami'an tsaro da hukumar wannan jami'an tsaro, misali in hukumar in 'yan sanda ne, ta bi masa haƙƙinsa.
Haka.
So sakamakon mutane sun yi shiru ne, ba sa ɗauka wani mataki, suna kallon ai kaman shi jami'in tsaro ya fi ƙarfin doka.
Eh.
So don haka wannan ƙara musu sai yake ƙara ingiza su jami'an tsaron suna samun ƙarfin gwiwa suna aikata irin wannan laifukan.
Ingiza su suna aikata irin wannan laifuffuka ɗin. Eh. Haka.
Wanda inda ana kai su kotu, ana gabatar da su, kotu tana yanke hukunci, ana hukunta su. So hukuncin nan ko dai na a tsare su zuwa wani lokaci, ko kuma a ce sannan su biya diyya, shi wannan da suka tsare shi din su biya shi diyya. So lallai da abin zai ya ragu.
Haka ne.
Amma a doka, amsa tambayar ka shine, a doka mutum zai iya yin ƙarar su jami'an tsaro wanda suka ko azabtar da shi ko kuma suka tsare shi ba bisa ƙa'ida ba.
Haka ne.
Na'am.
To, yawa masu kallo, kun dai ji amsar da barista ya ba musu. Saboda haka zai kasance cewa muna fata za a ringa bibiyar wannan shirin don mu san, wato mu san dokoki kuma mu san hakokinmu. Lallai mutum yana da haƙƙi in ya kasance jami'an tsaro suka tsare shi fiye da kima ko suka yi mai wani abin da bai dace ba, ya kai su ƙara kotu. To barista, muna godiya. A tambayar da zai kasance a gabanmu, barista, shine bayan mun gama jin duk waɗannan abubuwa, kuma ga shi yanzu mun zo kuma ga nau'in abubuwan da 'yan sanda suke yi daidai da sauransu.
Na'am.
To yanzu za mu tambaya akan beli ne, tunda misali daga wurin 'yan sanda ma zai iya yiwuwa a ba da belin mutum, duk da cewa a ɗan baya kuma mana bayani beli a zai yi wurin 'yan sanda, kuma gashi nan a kotu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin a taƙaice ma menene beli?
Na'am. To, beli shine idan ana zargin mutum da aikata laifi, sai jami'an tsaro suka kama shi.
Haka.
To, sai suka ce za su, sai aka nemi su ba da belin shi. Shine a saki mutum zuwa wani lokaci na wucin gadi, wato saki na wucin gadi,
Eh, na wucin gadi kenan. Haka. Haka.
kafin a ci gaba da bincike. In jami'an tsaro ne za su saki mutum sakin wucin gadi kafin a ci gaba da bincike.
Haka. Eh.
Idan suka ci gaba da bincike suka gano wannan mutum ya aikata wannan laifin ko kuma akwai alamu ƙwarara, to zai sake dawowa, za a sake tsare shi.
Haka.
In kuma kotu ce ta ba da beli, so ita ma belin kotu kala biyu ne, shi za mu zo mu yi bayani a kan shi.
Haka.
So beli dai shine fansar mutum ko kuma sakin mutum na shi wucin gadi.
Haka.
Sakamakon maybe wala Allah yana da wani ɗawainiya da yake a gaban shi, ko bai da lafiya, ko misali ɗalibi ne a wata jami'a yana rubuta jarabawa, so za a ci sai a nemi belinsa domin ya je ya ci gaba da ci gaba da zuwa, yawwa, ya ci gaba da zuwa makaranta.
Eh. Haka, ya je ya ci gaba da wannan jarabawa ɗin. Haka ne.
So don haka beli a taƙaice shine sakin mutum na wucin gadi, saki na wucin gadi kafin a ci gaba da bincike idan yana hannun jami'an tsaro ne, kafin a gama bincike.
Na wucin gadi, eh. Ah. Eh. Eh.
Idan kuma a hannun kotu ne, da yake akwai police, akwai police bail, wato wanda beli wanda 'yan sanda suke bayarwa, yawwa, za su baka, za su ba mutum.
Wanda 'yan sanda za su yi, eh. Eh.
So akwai kuma court bail, wanda beli da kotu za ta ba mutum.
Eh.
To To duka waɗannan bail, amma belin kotu ya fi na 'yan sanda zama garanti, wato tabbas.
Haka. Eh. Eh.
'Yan sanda, kamar yadda muka bayani, in sun ba da belin mutum, so za su ce walala a ce ya dawo a ci gaba da su ya zo su gan shi, su gani zai gudu ne koko zai yi wannan.
Eh, eh.
Bayan dama ya kawo wanda ya tsaya mishi, wanda ya tsaya mishi din ya kawo hotuna, an je an ga gidan shi ko gurin kasuwancinsa ko na mai kama da haka ko wurin aikin shi.
Mm.
So don haka za su ringa cewa ya je ya dawo, ka zo yau, zo gobe, ka zo. To sun ga dama ma in ka sake dawo, in ka zo su riƙe ka su ce to ai mun sake gano wani abu, sai a riƙe mutum. So bail dai shine temporary, wato wani sakin mutum ne na wucin gadi.
Eh, na wucin gadi.
So a lokacin da yake wurin 'yan sanda. Don haka idan mutum ya ga, idan wanda ake tuhuma ya fahimci, ko shi ko 'yan uwansa suka fahimci ai lalle jami'an tsaro za su kai mutumin kotu, to gara ma su bari a kai shi kotu su nemi belin, su nemi belin shi a kotu, su nemi kotu ta ba shi da belin shi.
Haka ne. Mm. A kai shi kotu, eh. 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 Haka.
Idan laifin ba capital offense ba, babban laifi ba ne.
Ba babban laifi ba ne, eh.
Akwai laifin da yake ba a ba da beli a bisa garaje a general terms, ko kuma a magana ta gama gari za a ce ba a ba da beli.
Mm. Eh, ta gama gari, eh, eh, ta gama gari.
Su ne kamar ana tuhumar mutum da kisan kai ko fashi da makami ko waɗansu dai daga cikin manyan laifuffuka da muka ambata a baya ko ire-irensu.
Eh. Eh. Haka.
To generally magana ta gama gari ba a ba da beli. To amma akwai wani yanayi da zai sa wannan ɗin ma mutumin da ake tuhuma da kisan kai kuma a ba da belin shi, musamman idan yana hannun jami'an tsaro, sun fi yin wannan katsalandan ɗin ko karambanin su ba da beli.
Mm. Haka. Eh. Haka ne.
Amma kotu ita ta fi tsanan, ta fi bin ƙa'ida kafin ta ba da beli.
Eh. Eh, haka ne.
Misali kotu, in mutum ya aikata, ana tuhumarsa da aikata kisan kai, to kafin ta ba da belin shi za ta ce to ya kawo, misali in an ce ai bai da lafiya ne, to sai an kawo
Eh. Takaddu.
takaddu da suke nuna daga asibiti wanda likita isa hannu, likitan kuma na gwamnati ba na asibitin kuɗi ba, cewa lallai ba shi da lafiya, to don kada ya mutu, don haka a ba da belin shi.
Mm. Eh, shaida cewa eh. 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 Asibitin, eh, mai zaman kansa ba. Eh. Mm.
Kuma don haka ya zama kuma idan ma'abocin tafiye-tafiye ne, misali yana barin ƙasa, sai za a karɓi passport, international passport ɗin shi.
Mm. Mm.
Sannan a tabbatar waɗansu waɗanda sun zo za su tsaya a matsayin wanda za su kame shi a matsayin surety ko wance masu lamuni zo su karɓe shi.
Mm. Eh, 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 lamuni.
To wannan dai a gurguje wannan shine beli a taƙaice. Sannan sai beli, kashe-kashen beli.
Mm.
Shine muka ce akwai beli wanda police suke bayarwa, akwai kuma beli wanda kotu, in an zo kotu, to ana kiran shi bail pending trial, wato za a ba da, an karanta maka laifi, an kawo ka gaban kotu, an karanta maka laifi, baka amsa ba, to za a ɗaga ƙaran ne zuwa rana kaza.
Mm. Wanda kotu ce. Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Don haka shi kuma in kana da lauya, lauyanka sai ya miƙe, sai ya magana da kotu, ce yana so mai girma mai shari'a, wannan a tausaya mishi, sashi na kaza na constitution da sashi na kaza na misali doka kaza, Administration of Criminal Justice Act, sashi na 158 kaza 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 da sauransu, da sashi na 35 na constitution ya ce wanda ake tuhuma da aikata laifi ba shi ba mai laifi ba ne har sai kotu ta tabbatar.
Mm. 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 Eh. An tabbatar, sai kotu ta tabbatar.
Don haka ina son wannan, kuma wannan laifin da ake tuhumarsa is bailable offense, wato laifi ne wanda ana iya ba da belin mutum.
Mm. Haka.
Don haka ina sa ba da, mu ɗauka a magistrate court ne, shikenan, to an ba da belinsa, an ba wannan kotu ta baka belin shi, kafin sai a ɗaga kes a ce an sa rana kaza za a dawo, so ya dawo a ci gaba da yin shari'a.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wannan irin belin shi ake kira bail pending trial, wato an ba da belin ka kafin a ci gaba da yin shari'a.
Mm. A ci gaba da shari'a, eh.
Akwai kuma bail pending appeal, wato an gama yanke hukunci,
Mm. Mm.
an gama yanke hukunci, misali a case ne a magistrate court aka yanke wa mutum hukunci, to.
Mm.
To dama kotun za ta ce to an yanke hukunci kaza kaza, an yanke, an kama ka da laifi kaza kaza kaza, kotu ta ɗaure ka misali a ce wata 6, amma in ka ga dama kana iya ɗaukaka ƙara. To kafin ka ɗaukaka ƙara ɗin, kafin ka je a ɗaukaka ƙara zuwa high court, Ko kuma daga high court zuwa court of appeal, to akwai abin da ake kira bail pending appeal.
Zuwa high court, eh.
To sai ka nemi a ba da belinka kafin a ci gaba da kotu ta gaba, haya kotu ta sama, upper court, wato kotun da take ƙasa sama da wannan kotun.
A ci gaba da Eh, haka ne.
Yawwa, so kafin ta fara case ɗin, to kotu tana ba da irin wannan bail ɗin.
Haka ne.
So mun ji akwai bail, a mutum biyu ne suke ba da bail, ko in ce Yawwa, akwai belin 'yan sanda, akwai court bail.
Wuri biyu. 'Yan sanda.
Sannan kuma mun ji ita irin belin da yake kotu kala biyu ne: akwai wanda za a ci gaba da shari'a, akwai wanda kuma an yanke shari'a, an yanke hukunci, kafin mutum ya ɗauka ƙara sai ya nemi belin, sai ya nemi beli. So don haka yanzu sai ɗan bambanci tsakanin waɗannan bail ɗin guda biyu, na ɗan sanda da na kotu. Gaskiya beli na kotu ya fi garanti, ya fi tabbas.
Kamar yadda kuka ce, Ya fi tabbaci.
Da yanzu in aka ba da belin mutum yau, misali magistrate court ta ba da belin mutum yau, kila case ɗin an ɗaga sai nan da wata 2. Shikenan, ka tafi kai ta sha'anin ka sai nan da wata 2.
Sai nan da wata 2.
Abin da ake buƙata ranar ka zo kotu. Idan ma misali idan ma a rana aka zo kotu prosecutor bai zo ba, shikenan lauyan ka zai iya cewa wannan ya mai girma mai shari'a, wannan kotu, wannan lauyan bai yi ɗauki abin da shari'a nan da muhimmanci ba, muna sa a kori, a yi watsi da karan nan.
Da muhimmanci ba. Watsi da.
Yawwa, doka sashi na kaza ya ce kaza, ya ce kaza kaza. To wani alƙalin in dama wata kotun in dama ta san halin su irin yawwa, ta san kawai ɓata lokaci, kawai nan take ta ce to shikenan, kotu ta yi watsi da case.
Wayannan
Wani kuma kotun za ta ce a sake bashi
A dai bashi wani lokaci tukuna.
Wani ana yin haka har sau uku.
A bashi wani dama.
Yawwa, so haka haka dai. Shi dai bail na court ya fi amfani, Ya fi tabbas.
Ya fi tabbaci. A haka ne.
Na'am.
Yawa. To barista, duk da cewa a wannan akwai dai sauran bayanai na sani kila da za ka yi mana dangane da shi beli.
Na'am.
Sai dai wani abu wanda yake da mahimmanci wanda zan so tambaya, wanda kuma da yawa mutane su ma sukan yi magana a kai, duk da cewa su ba masana abin ba ne, ba su tambaya waɗanda suka sani wurin ba da beli.
Na'am. Na'am.
Shin beli kyauta ne ake yin sa, koko akwai wani kuɗi ne da ake biya, koko akwai wani kuɗi ne da za a ce shi wanda zai zo ya tsaya a matsayin lamuni zai biya, koko shi wanda ake tuhuma, koko a kyauta ne ake yin beli sai dai dokokin da yake da shi, wanda na san kila za ku yi mana bayani?
To shi beli kyauta ne ake ba da beli.
Haka.
Hatta jami'an tsaro zaka ji suna cewa ai bail is free.
A rubuce kenan.
A rubuce zaka ga sun an lillika, yawa, wasu wurare, wasu police station da wasu wurare.
A Zaka ga an rubuta "bail is free".
Eh, zaka ga suna cewa bail is free, kyauta ne. To amma kuma a aikace zaka ga in ka je karɓa belin sai sun karɓi wani abu, musamman in baka da lauya. Musamman in ba lauya. Shi jami'in tsaro in ya ga baka da lauya, to shikenan, Zai ya wasa wuƙa ya ajiye.
To ya samu abinci. Ya wasa wuƙarsa, eh.
Amma in ka zo da lauya, idan ya riga ya shirya, sai kuma ya ganka da lauya, to bayan lauya ya tafi za a ta iya tsorata ka: kai shine ka kawo lauya ko? To shikenan, tunda ka kawo lauya ai shikenan, shikenan, tunda ka kawo lauya ai kaza kaza kaza, ai shikenan, kotu, maganar kotu kenan, kotu za a kai ka. Kuma an je kotu, wannan laifin naka yanke maka hukunci za a yi, hukuncin shekara 25. Yanzu shekara 25 za ka yi a kurkuku. Ai ta tsorata shi wanda ake tuhuma.
shi mutum Tuhuma.
Eh, to shi kuma in bai sani ba sai jikinsa irin rawa, shikenan sai ka ji wani ya idan dama kila dan uwansa ne ya ɗaukar masa lauyan, sai ya kira wancan din, to ya za a yi? Sai ya ce ma, yana tambayar yan jami'an tsaron da yake hannun su kenan, ai ka ce kawai kai baka san lauya.
Kenan sai ka ji ya kira ɗan uwansa ko wani abokinsa wanda ya ɗauka man lauyan, ce gaskiya lauyan nan muna gani ya dakata, kaza kaza kaza. To nan ya danganta ga irin laifin. To sai ka ji an sun karɓi kuɗi tsababa kafin su saki mutum.
Eh, haka.
To amma in beli ba kuɗi ake biya ba, kawai abin da ake buƙata ka cika sharuɗan.
Kuɗi ake biya Sharuɗa.
Misali, in su 'yan sanda ne, in jami'an tsaro ne ya kake hannunsu, ya kamata a ce sun je a tabbatar shin ga gidan mutum, ga wanda zai tsaya ya karɓe shi, ga kaza ga kaza ga kaza. Duk da wasu jami'an tsaron kuma gaskiya din ba sa karɓar kuɗi din wasu.
Wasu ba za a ce an haɗa duka an zama
Yawwa, ba gaba ɗaya ba ne, yawwa. Yawwa, to
Akwai wasu su tsakani da Allah ba sa yi.
Yawwa, ita kuma kotu, idan beli na kotu ne, to takan ce an ba da belin ka a bisa kuɗi miliyan 1 da wanda zai zo ya karɓe belin ka ya zama reasonable surety. In an ga dama, in ta ga dama ta ce wanda zai karɓi belin mutum dole sai ma'aikacin gwamnati level kaza. In ta ga dama kuma ta ce any reasonable surety, wato duk wani mutum wanda dai ya mallaki tsayayyen mutum ya zo da valid ID card, ID card ko na wurin aiki ko national ID card ko wannan.
Tsayayyen mutum
Sannan in ya zo ya zama yana zaune ne wanda yana living, yana zaune a within the jurisdiction na wannan kotun, wato iya hurumin wannan kotun. In misali kotun a Kaduna take, to ana nufin duk mai zama a jihar Kaduna ko a cikin birnin Kaduna. In a Kano ne, so don haka in kotu ta faɗa haka, to wanda yake Kano ba zai zo ice yana son a ba da beli Sai dai in yana da gida ko yana zaune a Kaduna.
A ba da beli. Eh, haka.
Yawwa, amma wani daga Sokoto ko daga wani gari ba zai zo ya ce a bashi ya karɓa, sai wanda dan wannan inda kotu take da wannan hurumin. Yawwa, so don haka za mu ji kotu ta ce ta ba da belin mutum a bisa kuɗi miliyan 1, to ba wai sai ka kawo wanda zai karɓi belin naka ba sai ya kawo ruwan kuɗin miliyan 1 ya bayar sannan a sake ki ba. Abin da ake nufi shine idan wanda aka karɓi belin shi sai ya gudu, to za ka biya.
Mutum zai biya tara.
Za ka biya wannan miliyan 1 a matsayin tara.
Tara.
Su kuma za ka biya gwamnati ne. Shi ne za ka biya wannan miliyan 1 ɗin Idan ya gudu.
Wannan miliyan 1. In ya gudu.
Amma an bai gudu ba, ba wani kuɗi da mutum zai biya.
Haka ne. To barista, afuwan, lokacin ya riga ya mana halin nasa. Insha Allah za mu dakata nan, sai kuma zama na gaba insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.
To masha Allah.
Yawa masu kallon mu, muna insha Allah a nan za mu dakata a cikin wannan shirin namu ne, kasantuwar lokacin namu ya riga ya ƙure. Sai kuma ya ƙoƙari a tare mu a zama na gaba insha Allah za a ji mu da ci gaban wannan shirin. A madadin ni da na gabatar, Abbas Ladan Magaji, da kuma wanda ya mana bayani a cikin shirin, Barista Isaac Adam Isaac, da kuma dukkanin yan uwa da suka taimaka wannan shirin ya kammala, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.